Turƙashi. Bayan korar sojojin ƙasar Amurka da ƙasar Nijar ta yi, ta kai cewa ƙasar Najeriya, shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tofa albarkacin bakinsa. Haka zalika za ku ji cewa shugaban ƙasar Algeria shi ma ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan lamari. A yanzu dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana daɗa bayyana wa shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tiyani kan cewa ya kamata su saki tsohon shugaban ƙasar ta Nijar da suka kama, wato Muhammadu Bazoum. A yanzu dai ana ba da raɗe-raɗin cewa tabbas an saki Muhammadu Bazoum daga hannun sojojin da suka gabatar da juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Amma kuma Muhammadu Bazoum a yanzu dai ba zai iya zama a cikin ƙasar ta Nijar ba. A kwanakin baya dai, in ba za ku manta ba, shugaban ƙasar Najeriya, ciyaman kuma a cikin hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan ƙasashen Afirka, ya tura wa da shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tiyani wato ɗan saƙo, ma'ana dai a zauna a yi sulhu a tsakanin irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya. To kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke tafa da shi a halin yanzu. Haka zalika, idan ya kasance shine farkon shigowarka cikin wannan tasha na farko, sai ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya. Rahotanni suna bayyana cewa bayan korar sojojin ƙasar Amurka da ƙasar Nijar ta daga cikin ƙasar a jiya, wanda ta kai cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya maganta akan haka. Wanda yake bayyana wa shugaban ƙasar Nijar kan cewa abubuwan da yake yi fa kar ya manta, dole sai ya bi wasu umarninnika na hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan ƙasashen Afirka a halin yanzu. Amma dai in ba za ku manta ba, a kwanakin baya shugaban ƙasar ta Nijar ya bayyana cewa shi ya ma tsige kansa ma daga cikin wannan hukuma ta haɗin kan ƙasashen Afirka, wato ECOWAS. A bayyanawar dai da aka yi kan cewa ya kamata a ƙasar Nijar ta saki tsohon shugaban da ta kame wanda ta gabatar mai da juyin mulki, Muhammadu Bazoum. A yanzu dai ana raɗe-raɗin cewa an saki Muhammadu Bazoum daga hannun sojojin da suka gabatar da juyin mulki. Amma nan da zuwa wasu 'yan lokuta za mu samu cikakken rahoto akan haka. A dai korar sojojin Amurka da ƙasar ta Nijar ta yi a jiya Lahadi, wanda ta kai cewa ƙasar Algeria ita ma ta faɗi magana akan irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar ta Nijar. Amma kuma wasu da dama suna cewa ka a ga laifin shugaban ƙasar ta Nijar, shi a yanzu neman wa ƙasarsa 'yanci yake yi. A yanzu shi kuma dai shugaban ƙasar Najeriya yana bayyana cewa ya kamata shugaban ƙasar Nijar ya dinga jin wasu hukumomi na hukumar ECOWAS ɗin dolensa. Amma kuma shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tiyani ya yi biris da irin wa'annan abubuwa da ake gaya mai. Amma dai a yanzu kuma 'yan ƙasar ta Nijar suna ta nuna farin cikin su akan yadda shugaban yake kula da su ta kowanne ɓangare. Kai dai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda.